Allah kaɗai san gaibu a rayuwarka, baka san gobanka ba ya za ta kasance. Kai ta fata kullum Allah rufa mana asiri. Saboda manzo Allah sallallahu ya karantar da mu wani hadisi, wata addu'a a cikin wani hadisi yake cewa mu ringa yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Wannan addu'a ce da ya kamata mu haddace ta kuma mu ringa yawan maimaita ta. Manzo sallallahu yake cewa mu nemi tsari a wajen Allah min jahadil bala, daga tirjewar bala'i. Ya kasance wani bala'i ya waɗo maka kuma ya tirje ki barinka, ka shiga tashin hankali, yau ko gobe kana jira abu ya warware, kawai ki warwarewa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da wannan min jahadil bala wa darki shaqa'i, da riskal mummunan abu. Ya kasance wata hanya zaka kama, ya kasance in hanya akwai wani mummunan al'amari zaka iske a ciki, to ka roki Allah, Allah raba ka da wani hanya. Wani aiki ne kake fata ka samu, to takan yi a cikin aikin akwai wani mummunan al'amari zai faru, to in kana roƙon Allah irin wannan, Allah sai kawar da kai daga wannan aikin ya baka wani. Wani mutum ne zaka yi mu'amala da shi, in mu'amala a gaba Allah ya san gaibu, kai baka sani ba. In Allah ya san cewa a gaba takan yi wani al'amari ya faru mara daɗi a rayuwarka tare da shi, sai gani Allah ya kawar ma da wata mata ce zaka aura, wadda ma sababin musibu kaya guda a gaba, baka sani ba, Allah ya sani. Allah kaɗai san gaibu a rayuwarka, baka san gobanka ba ya za ta kasance. Kai ta fata kullum Allah rufa mana asiri. Saboda manzo Allah sallallahu ya karantar da mu wani hadisi, wata addu'a a cikin wani hadisi yake cewa mu ringa yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Wannan addu'a ce da ya kamata mu haddace ta kuma mu ringa yawan maimaita ta. Manzo sallallahu yake cewa mu nemi tsari a wajen Allah min jahadil bala, daga tirjewar bala'i. Ya kasance wani bala'i ya waɗo maka kuma ya tirje ki barinka, ka shiga tashin hankali, yau ko gobe kana jira abu ya warware, kawai ki warwarewa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da wannan min jahadil bala wa darki shaqa'i, da riskal mummunan abu. Ya kasance wata hanya zaka kama, ya kasance in hanya akwai wani mummunan al'amari zaka iske a ciki, to ka roki Allah, Allah raba ka da wani hanya. Wani aiki ne kake fata ka samu, to takan yi a cikin aikin akwai wani mummunan al'amari zai faru, to in kana roƙon Allah irin wannan, Allah sai kawar da kai daga wannan aikin ya baka wani. Wani mutum ne zaka yi mu'amala da shi, in mu'amala a gaba Allah ya san gaibu, kai baka sani ba. In Allah ya san cewa a gaba takan yi wani al'amari ya faru mara daɗi a rayuwarka tare da shi, sai gani Allah ya kawar ma da wata mata ce zaka aura, wadda ma sababin musibu kaya guda a gaba, baka sani ba, Allah ya sani. Allah kaɗai san gaibu a rayuwarka, baka san gobanka ba ya za ta kasance. Kai ta fata kullum Allah rufa mana asiri. Saboda manzo Allah sallallahu ya karantar da mu wani hadisi, wata addu'a a cikin wani hadisi yake cewa mu ringa yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Wannan addu'a ce da ya kamata mu haddace ta kuma mu ringa yawan maimaita ta. Manzo sallallahu yake cewa mu nemi tsari a wajen Allah min jahadil bala, daga tirjewar bala'i. Ya kasance wani bala'i ya waɗo maka kuma ya tirje ki barinka, ka shiga tashin hankali, yau ko gobe kana jira abu ya warware, kawai ki warwarewa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da wannan min jahadil bala wa darki shaqa'i, da riskal mummunan abu. Ya kasance wata hanya zaka kama, ya kasance in hanya akwai wani mummunan al'amari zaka iske a ciki, to ka roki Allah, Allah raba ka da wani hanya. Wani aiki ne kake fata ka samu, to takan yi a cikin aikin akwai wani mummunan al'amari zai faru, to in kana roƙon Allah irin wannan, Allah sai kawar da kai daga wannan aikin ya baka wani. Wani mutum ne zaka yi mu'amala da shi, in mu'amala a gaba Allah ya san gaibu, kai baka sani ba. In Allah ya san cewa a gaba takan yi wani al'amari ya faru mara daɗi a rayuwarka tare da shi, sai gani Allah ya kawar ma da wata mata ce zaka aura, wadda ma sababin musibu kaya guda a gaba, baka sani ba, Allah ya sani. Allah kaɗai san gaibu a rayuwarka, baka san gobanka ba ya za ta kasance. Kai ta fata kullum Allah rufa mana asiri. Saboda manzo Allah sallallahu ya karantar da mu wani hadisi, wata addu'a a cikin wani hadisi yake cewa mu ringa yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i.
Wannan addu'a ce da ya kamata mu haddace ta kuma mu ringa yawan maimaita ta. Manzon sallallahu yake cewa mu nemi tsari a wajen Allah min jahadil bala, daga tirjewar bala'i. Ya kasance wani bala'i ya waɗo maka kuma ya tirje kibarinka, ka shiga tashin hankali, yau ko gobe kana jira abu ya warware, kawai ki warwarewa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da wannan min jahadil bala wa darki shaqa'i, da riskal mummunan abu. Ya kasance wata hanya zaka kama, ya kasance in hanya akwai wani mummunan al'amari zaka iske a ciki, to ka roki Allah, Allah raba ka da wani hanya. Wani aiki ne kake fata ka samu, to takan yi a cikin aikin akwai wani mummunan al'amari zai faru, to in kana roƙon Allah irin wannan, Allah sai kawar da kai daga wannan aikin ya baka wani. Wani mutum ne za ka yi mu'amala da shi, in mu'amala a gaba Allah ya san gaibu, kai baka sani ba. In Allah ya san cewa a gaba takan yi wani al'amari ya faru mara daɗi a rayuwarka tare da shi, sai gani Allah ya kawar ma da wata mata ce zaka aura, wadda ma sababin musibu kaya guda a gaba, baka sani ba, Allah ya sani.